ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا wato 16 ko 16 ga watan Muharram, eh 14, 17 ne? To 17 ga watan Muharram shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiyya. Sannan muna nan a cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan muna cikin muƙaddimarsa, inda muna cikin babi na babul qadar ko? Babul qadar ko? A ciki muke ko? Babi na 10 kenan a cikin littafin. Babi 14 ya kawo mana a cikin ainihin muƙaddima. To muna babi na 10 shine babun fil qadari. Sannan za mu tashi hadisi na 3 ne ko? 77 ko ba 76 ba? 78. Haddasana wa kenan? Haddasana Usman ibn Abi Shayba, ko ba haka ba ne? Eh to ai shi nace shine na 76 a nan ne dai. Eh shine kuma na uku, shine hadisi na uku a babin. Haddasana Usman ibn Abi Shayba, haka ne? Shine hadisi na uku a cikin babin. A cikin babin akwai hadisai guda 17 da Imam Ibn Majah ya kawo mana. To mun yi biyu, yanzu za mu tashi hadisi na uku, shine a cikin babin nake nufi. Shine hadisi na 76 a nan dai. Shine haddasana Usman ibn Abi Shayba. Imamu Ibn Majah yana jero mana hadisai ne da suke yake kafa hujja da su akan ainihin mai isbatil qadari wa wujubul imani bihi. Wato daman muqaddamarsa ta tattare raddi ne akan aƙidodi na musulunci. Dan Allah ana ganewa, akwai waɗanda mutanen da ba su yadda da ƙaddara ba. Ƙaddarar da ba su yadda da ita ba ita ce, an gane, wato ilimin lahi, sanin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan an gane, bime an gane bil ashiya'i, da abubuwa, qabala wujudi ha, kafin samuwarta, an gane, wa wujudiha, da samuwarta, ala qudratihi wa iradatihi, akan ilimin nan da Allah madaukakin sarki ya sani na waɗannan abubuwa kafin ya samar da su ko da kuma samar da su irin daidai da yadda Allah madaukakin sarki ya san su ya kuma yake nufi. Wannan shine abin da muke nufi da kaddara a nan. Ina fata an gane. Eh shine abin da an gane mu'tazilawa suka yi inkarin sa a daidai wannan lokaci. Daman tun talatala Allah ya sani, an gane, annabi ya ba da raddi a kansu. To shine magabatanmu suke yin babi babi akan wannan, akan me? Babu wujubi isbatil qadari, babun wajibi ne mutum ya yadda akwai wannan kaddarar, sannan wa wujubul imani bihi, da wajabcin imani da wannan kaddarar. Shine malamin ya kawo mana hadisai guda 17 don tabbatar da wannan kaddarar da kuma imani da ita. Shine yanzu za mu tashi hadisi na uku da yake tabbatar mana da kaddara din. Shine haddasana Usman bin Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba حدثنا وكيع حا يا تنجي اسنادي كينا. وحدثنا علي بن محمد حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي، شيني تابعين، يا كربو daga Sayyidina Ali bin Abi Talibin dan Abi Talibin al-Hashimi ibn ammin rasuli, dan ammin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa khatanuhu, sirkinsa ne, ala Fatimata, ya aurina na Fatima Abil Hasan al-Madani, shine baban Hasan, an gane da ke wanda aka haifar a Madina.
Qala, Sayyidina Ali ya ce kunna julusan, wata rana muna zaune, a wata ruwayar kunna qu'udan, duk ma'anarsu ɗaya, muna zaune inda nabi, a wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fi baqi'il garqadi. A ina suke zauna? A baqiya ne, baqi'ul garqadi, makabarta ce, makabartar sabon annabi ce, makabarta a Madina da ta yi shuhura, tsakaninta da gidan annabi da masallacin Annabi ba nisa. Har yanzu ma da aka faɗaɗa masallacin, ja harabar ma masallacin gaba ɗaya, bangon garinta ya tike da baki a ɗin yanzu, da janta da aka yi, faɗaɗa ta da aka yi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Idan ka fito daga ainihin babul baki, hisa ke ce mata babul baki saboda tana kallon baki a din ne. Idan ka taho ta babu salama za ka je ziyarar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka fito daga ina kenan? Inda nake kallon nan, daga yamma kenan. To za ka nufi ina? Ai za ka nufi gabas ko? To ƙofar tana kallon gabas, saboda haka baki'a tana gabas da masallacin Annabi, tana gabar da ainihin wato gidan annabi. Wannan makabarta da har yanzu haka ma ana ainihin yi wa mutane sallah a masallacin, za a ɗauka ra sai a tafi, sai a je a binne su a baki'a din. Har yanzu ana binnewa, an mata ƙara-ƙara da yawa, an gane, banda zamanin annabin an mata ƙari, an gane, Fahad ya mata ƙari, an mata ƙara-ƙari, ta kai wajen ƙari wajen uku zuwa huɗu ma da aka ƙaƙƙara ta, don haka ƙatuwa ce, har yanzu ana binne al'umma a ciki. Jama'a kuna gane karatun da kyau? To shine ma'ana a wata ruwa ya ce fi baqi il garqadi, a makabarta ne muna zaune, wa biyadihi udun, a hannun annabi akwai me? Akwai udun, sanda. An gane, a wata ruwaya suka ce mikhisara, dan kwagiri. Kwagiri ita ke cewa mikhisara, kwagiri da za ga akasarin dattijai manyan mutane suna ɗin riƙewa, shine udun ɗin, shine sanda. Fa nakata fil ardi, sai annabi ya rinka caccaka shi a ƙasa. Nakata, caccakawa, an gane, fil ardin, a ƙasa. Sun marafa rasahu, bayan ya caccaka sai kuma ya ɗaga kansa sama. Duk wannan kinaya ce ta idan mutum yana tunani, in mutum yana tunani akan wani abu sai ya ga ya durƙusar da kansa haka. Da Allah ana gani, idan caccaka wani abu sannan ya ɗaga kansa ya kalli sama, tunani yake akan wani abu, kallon nan da yake zuwa sama. Faƙala, sai annabi ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum daga cikinku, illa wa qad kutiba maq'aduhu, face an rubuta mazauninsa, an gane, min aljanna, a gidan aljanna, wa maq'aduhu, sai an rubuta mazauninsa, minan nari, a wuta. Allah jama'a kuna ji fa, babu wani mutum daga cikinku, daga cikin mu al'umma gaba ɗaya ma, kowa yana da matsugunni a gidan aljanna, yana da matsugunni a wuta. Tun Allah ya tanade ka, idan ka bi shi ya tanade ka, dan aljanna ne kai. Idan baka bi shi ba, kar ka ɗauka za a ƙara gina ma ne kurkukunka a wutar jahannama. Tun ma an rubuta ma, an ainihin wato yi kurkukunka a wutar jahannama, tun an yi redi. In ka ba Allah, an yi redin ka a gidan aljanna. In ka saba wa Allah, an yi redin ka a wuta. Ƙila, sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah. To tun da haka ne, wasu suka ce ƙila ɗin nan ya Rasulallah, wa fi riwayatin huna fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, an ce huwa Aliyun, shine Sayyidina Ali din bin Abi Talibin, kama sarraha bihi al-Bukhari, kamar da Imam al-Bukhari yayi wannan bayanin, lakin bi lafazi qulna, sai dai ruwayar Buhari ba ƙila ba, ya ce qulna, sai muka ce. Waye ya ce din? Sayyidina Aliyu. Wa huwa wakila, a wata ruwaya aka ce Suraqatu ne bin Malikin bin Ju'shimin, an gane, kama me, kamar yadda ya zo a cikin ruwayan Muslim. Wakila, waɗansu suka ce Umar ne bin al-Khattabi, kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Tirmizi, an gane, aw huwa Abubakar Siddiqi, ko kuma Abubakar Siddiqi ne, kamar yadda ya zo a wajen Imam Ahmad da Bazzaru da Dabarani. Wasu suka ce wani mutum ne daga cikin mutanen Madina, wasu suka ce a'a, abin ne ya faru daban-daban daban. Dan zaka ce a to ya ka samu wannan sabanin? Wasu sun ce Sayyidina Ali ne, wasu sun ce Suraqatu ne, an gane, wasu sun ce sayyidina Abubakar Siddiqu, wasu sun ce sayyidina Umaru, wasu sun ce wani mutum, an gane, daga cikin mutanen Madina. Kai suka ce a'a, yadda za a haɗa waɗannan ruwayoyin, wa jam'u baina hadhihi ruwayati bi ta'addud sa'ilina ne kawai. Malam, an samu ta'addudi ne na masu yin tambayar, ba lokaci guda kenan aka sha aka yi wannan qadiyyar ba, an gane. Wannan matsala ta faru ne a lokuta daban-daban, sai yasa aka samu masu tambayar daban-daban. Dan Allah jama'a kuna ganewa da kyau ko? Sai aka ce da annabi Ko kuma Sayyidina Ali ya ce da annabi ko sayyidina Abubakar ko Umar ko Suraqatu ko afala nattakilu? To annabi, tunda ka ce kowane ɗaya daga cikin mu an rubuce shi dan aljanna ne, an rubuce shi dan wuta ne, an rubuce gidansa yana nan a gidan wuta. To afala na ba za mu dogara da wannan ainihin wato ma kutiba lana ba, abinda aka rubuta mana ɗin nan, wa natarukul amala, mu bar aiki shikenan mu daina tunda an rubuce mu? Dan Allah kuna ganewa? Fala na'malu shay'an wa na'tamidu ala ma kutiba wa qaddara lana azalan. Mu dogara mana da abin da aka rubuta mana tun fil azal, tunda annabi wannan karatun yana nuna man tun fil azal an yaka. Qala la, sai annabi ya ce la tattakilu, kar ku ce za ku dogara da ma kutiba lakum, ma kutiba lana wa ma qaddara lana, kar ku ce za ku dogara da wannan. An gane? I'malu, ku yi aiki. Sai ya ƙara jaddada ƙarfafawa, wala tattakilu. Ba ya ce can la ba, ai la ɗin nan ma za tu fidu. La tattakilu, i'malu, ai aiki. Aiki alama ce ta cewa kai dan aljanna ne, aiki alama ce ta cewa kai dan wuta ne. Kaji ashe al'amalu, kuna ji na ko, amaratun wa alamatun. Ayyuka ɗin nan da muke yi kawai su alamu ne. An haka ba a yadda ba a ce ba za a aiki ba. I'malu, ku yi aiki, fala wala tattakilu, fa kullun, kowane ɗaya daga ciki, muyassarun, za a yassare masa, lima khuliqa lahu, abin da aka halice shi dan shi. An halice shi dan aljanna, za a hore ma aikin aljanna. In an halice shi dan wuta, za a hore ma aiki na yan wuta. Summa qara'a, sai annabi ya karanta wannan ayar. Sun maƙara hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan aya istishhadan, dan kafa hujja, ala anna at-taysira minhu ta'ala, akan sawwake aikin nan na alkhairi ga dan aljanna ko na sharri ga yan wuta, minhu ta'ala, daga Allah madaukakin sarki ne. Sai ya ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Fa amma man a'ata, kaga wanda yayi me, yayi biyayya ga Allah, wa fa'ala bil ma'murati, ya aikata abin da aka umarce shi, wattaqa, yake yi saban Allah, ya nisanci duk abin da aka hana shi, wa saddaqa bil husna, ya gazgata kalma kyakkyawa wacce dai take shiga musulunci, shine kalmar la ilaha illallah. Ko kuma suka ce wa saddaqa bil husna, ya gazgata musulunci, ya gazgata musulunci ko ya gazgata kalmar tauhidi, shine faɗin la ilaha illallah. Fa sanyassiruhu lil yusra, to za mu hore mar ayyuka, halaye kyawawa masu sauƙi wanda za su sauwaƙe mar hanyar shiga aljanna. Lil yusra a nan hanyar shiga aljanna, za mu yassare mar, mu sauƙaƙe mar ayyuka kyawawa wanda za su zama masu sauƙi don shiga aljanna. An gane? Shine ka dukhulil janna. Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa da abin da aka umarce shi da shi, wastagana, ya wadata da shahawoyi na duniya akan lahira, sai ya ce ya wadata shi, sha'awar nan ta duniya ta wadatar da shi, ba ruwansa da lahira, ba ruwansa da neman abin da yake wajen Allah. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata addinin musulunci ko ya ƙaryata kalmar la ilaha illallah, fa sanyassiruhu, to za mu sauƙaƙe masa, lil usra, hanyoyin da za su sada shi zuwa wahala. Ina wahalar shiga wuta? Ai wahala ce malam. Wuta ai a nan za a ɗanɗani wahala ko? To za mu sauƙaƙe mar halaye, an gane, da za su kai shi zuwa gidan wahala, ita ce wuta. Allah ka tsare, Allah kiyaye. Hadal hadisu, malam ya ce kaga wannan hadisi aslun, shine tushe, shine asali, li ahli sunna, ga mabiya sunnar annabi, fi anna sa'ada wa shaqawa bi taqdirillahi alqadimi. Cewa kaga sa'ada, in kaga mutum ya zama dan aljanna, ko kuma a shaqawa, kaga mutum ya au hanyoyin shiga wuta, to duk waɗannan bi taqdirillahi ne, da kaddara Allah ne alqadimu ta tintala tale. Wasu dulla bihi ala imkani ma'rifati shaqi, da wannan hadisi aka kafa hujja za a iya gane shaqi. Ina fata an gane, minas sa'idi, cewa wani shaqi ne, wani sa'idi ne, tun a duniya za a iya ganewa. Kamar ishtahara lahu lisanu sidiqin, Amma wanda ya shahara yana da harshe na faɗin gaskiya, harshe na faɗin abubuwa na gaske, duk za a iya ganewa. Li'anna al'amala, mala ya ce domin aiki amaratun, alama ne, alal jazai, akan aiki, ala hadha alkhairi, absa wannan, ala hadha alkhabari, abisa wannan labari. Dan haka idan kaga mutum yana ayyuka kyawawa, sai ka iya hujji da cewa wannan ai sa'idi ne tun a duniya. Malam, kaga mutum yana aiki, an gane, na ɓanna, kafiri ne, yana aikata aiki na kafirci, aiki na ɓanna, yake yi hukunci, alama ce da cewa wannan shaƙi ne malam. An gane ai wal haqu, magana ta gaskiya, anna al amala amaratun wa alamatun, amara ce, alamomi ne, alama ce. Sai sa annabi ya ce i'malu, kowa ya aiki din, sai ai hukunci da zahirin mutum, an gane, badaninsa kuma sai a sallama shi zuwa ga Allah. Dan Allah ana ganewa. Wallahu, Ubangiji, amarana bil amali, ya umarce mu da mu aiki, fa wajaba alaina al imtisala, dan haka wajibi ne akan mu mu azartar da umarnin Ubangiji na wannan aikin da ya ce ayi. An gane, wagayyaba anna al maqadira, ya kuma ɓoye mana kaddara kaddaransa, an gane, liqiyamil hujja, dan tsaye da hujja. Dan haka ayyuka kuna ji alama ne, alama ce ta me, ta kai na Allah ne, Allah ya zaɓe ka ko kuma Allah bai zaɓe ka ba. Wal qadar kuma sirrun min asrarihi, ita kuma kaddara wani sirri ne da Allah ne kadai ya ba kansa sani sirrin wannan abun. Malam, kaga da ƙarshe ya zama dan wuta, to da man can sirri ne na kaddara Allah. In kaga daga ƙarshe yana aikin yan wuta ya zama dan aljanna, to da man can sirri ne. Amma mu yanzu a zahiri ba ruwan mu da baɗi ne. Tun mutumin da muka ga yana biyayya ga Allah, shikenan sai mu kaddara mai aiki da zahiri, mu ce a wannan alama ce dan aljanna. Idan muka ga yana aiki na yan wuta, sai mu hukunci a zahiri, mu ce alama ce ta dan wuta. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Wannan hadisi Buhari da Muslim ma sun yi ittifaki a wajen rawaito shi. Imamu Abu Dauda da Imamu Tirmidhi sun rawaito. Abinda Imamu Tirmidhi, Imamu Ibn Majah yake nufi da wannan hadisin, wujubu isbatul qadari wa wujubul imani bi. Wannan hadisi na nuna mana me? Tabbatar kaddara, an gane, da mutazilawa suka kore ta, da kadarawa suka kore ta, da kuma wajibi ne a imani da ita. Shine me? Tun talatala Allah madaukakin sarki, ina fata an gane, sirri ne kaddara, sirri ne ta kaddara Allah, sirri ne min asrarul lahi. Allah madaukakin sarki tun talatala ya rubuta dan aljanna, tun talatala ya rubuta yan dan wuta. An gane, kadarawa sun kore wannan. Hadisi na huɗu a wannan babi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد الطنافسي قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ربيعة بن عثمان عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة الدوسي المدني رحمه الله رضي الله تعالى عنه قال يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي al-mu'min al-qawiyyu, i mu'mini mai ƙarfi, khairun, shi yafi alkhairi a wajen Allah, wa ahabbu ila Allah, shine mafi soyuwa a wajen Allah, min al-mu'min ad-da'ifi, daga mu'mini rarrauna. Wa fi kullin khairun, a kowanne akwai alkhairi. Kaga mu'minin ta karfa akwai alkhairi a tare da shi, kai muminin nan ma rarrauna akwai alkhairi a tare da shi, sai dai mumini kakkarfa ya bi mumini rarrauna. Malamai suka ce mumini kakkarfa din can shine wanda a wani hadisin annabi yake cewa al-mu'min allazi yukhalidu nasa, kaga mumini da yake cakuɗi ga mutane, wa yasbiru ala adahum, ko yake haƙuri akan cutar da shi da suke yi, afdalu min al-mu'min allazi la yukhadi'u an-nasa wala yasbiru ala adahu. Ya fi muminin da baya cakuri da mutane, ba kuma ya iya daurewa akan mai cutar da shi da za su yi. Shi kullum yana ƙoƙarin kawwamewa, yana masallaci, yana gida, bai yadda ya mu'amala da mutane ba, dan ba zai iya ba. Me ba zai iya ba? In dai ya mu'amala da su suka cutar da shi, to za a yi baran-baran, sai ya rama, ba zai iya haƙuri ba. Muminin can da ya ce shi bare ya shiga cikin mutane ya yi ma'amala da su, an gane, su cuce shi ya daure ya yi haƙuri, malam suka ce shi ne ake nufi da almumin alƙawiyyu. Wasu suka ce a'a, almumin alƙawiyyu shi ne wanda zai iya aikata ayyuka na alkhairi ai masu yawa. An gane malam, zai iya azumi na farilla, zai iya azumi na nafilfili. Mumini rarrauna baya iya azumi na nafilfili.
An gane? Mumini ƙaƙƙarfa bayan ya ba da zakka zai iya ɗauko kuma kuɗi na alkhairatu da Allah ya hore mar, ina da ƙarfin da zai iya ibada da waɗannan kuɗin. An gane? Zai iya zuwa yaƙi, ayyuka na alkhairi dai zai yawaita yin su. Shi ko mumini rarrauna ba zai iya yawaita ayyuka na alkhairi ba. A nan wajen kaga mumini ƙarfan nan sai sa ya fi shi alkhairi, shi yasa ya fi soyuwa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sabanin mumini rarrauna, ibada da zai yi ƙanƙanin wace, in ya iya farle kawai ya iya, sunnoni ba zai iya yi ba. Na filfili na ibadu ga sunan, na filfilin salloli ne, na filfilin zakka ne, na filfilin ayyuka na alkhairi ne, duk ba zai iya ba. Sai yasa ya fi aine ya fi alkhairi da falala da soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala. Amma ba annabi ya ce mana dukkan su suna da alkhairi, ba za a kore alkhairi a gaba ɗayansu ba. Duk da an ce aine mumini qawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'ifi wa fi kullin, ai a kowane ɗaya daga cikin muminin can kakarfa da muminin nan rarrauna, khairun akwai alheri. Ahris ala ma yanfa'uka, ko suka ce wannan umarni ne annabi yake yin sa ga muminin can kakarfa. To kai muminin nan kakarfa, tunda kana da ƙarfi ko, to yi ƙoƙari ka lazumci aikata ayyukan da ka san za su amfane ka. Filin aharis yana ɗaya daga cikin fi'ilai da suke da babi uku a larabci. Za ku karanta a ilimin sarfu, fi'ili mai babi ɗaiɗai su suka fi yawa. Ka samu fi'ili yana da babi uku ƙalilan ne, ba su da yawa. To fi'ilin harasa yana ciki, yana zuwa da babi uku, yana zuwa da babin daraba, sai ka ce harasa, sai ka ce ya Harisu. To shine nan sai ka ce a haris idan ka tashi ba da umarni. Ina fata an gane. Sannan yana zuwa min babin nasara, sai ka ce harasa, sai ka ce ya ha ru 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 ko ya harusu, tunda min babin nasara yansuru. To anan sai ka ce a harus. In ka ji wani ya faɗa kaka ce yi laifi, ake yi da kyau ko? A harus, sai wannan rak kai mata me? Kai mata damma. Yana zuwa min babin sami'a ko alima, an gane? Sai ka ce Harisa, sai ka ce ya harasu, sami'a yasma'u. To anan wajen kenan zaka iya cewa a haris, a haras, a harus. Don Allah kuna ganewa? To duk wanda kaji mutum ya faɗa karka ce ya kuskure mala. Da Allah ana ganewa, yayi daidai a nan wajen. A haris to min babin daraba ya daribu, a haras min babin sami'a yasma'u, a harus, an gane? Dan kada ka gani a wani wajen ka ce bari in gyara. Ana ganewa? Kuskure ne. Mu a Harisu muka ji an ce mu malam haka ya koya mana. A'a, babi uku na koya ma. Harasa yana daga ciki. Tsirari ne irin filan da suke da ainihin abawabu thalatha, min ainihin zawil abawabu thalatha, tsirari ne mafi yawa babi ɗaiɗai ne. Wanda yake biye da su masu babi biyu, kamar yadda mai shine wala ta'jizma, gashi nan zamu zo, babi biyu ne da shi. Wasta'in, annabi ya ce ka nemi taimako billahi da Allah, wala ta'jiz. Waɗansu suka ce a haris ala ma yanfa'uka, wannan umarni ake ba wa mumini ka karfa. Tunda kai kana da ƙarfi, to yi ƙoƙari ka lazamci aikata abubuwan duk da za su amfanar da kai tunda kana da ƙarfi. Kai koran raunan can, wasta'in billah, nemi taimakon Allah akan biyayya ga Allah, wala ta'jiz, ka iya ƙoƙarin ka kai ma kar ka gaza gabarin aikata ayyuka na alkhairi. Dan Allah kuna ganewa? Kai suka ce wato wai lafun ne wa nasharun, a haris ko a haras ko a harus ko alama yanfa'uka, zaburarwa ce, umarni ne ga almuminul qawiyyu, mumini ka karfa. Wasta'in billah, shi kuma nan umarni ne ga almuminul da'ifu. Kai kuma mumini rarrauna, nemi taimako ga Allah. Ina fata an gane. Amma wala ta'jiz ko wala ta'jazza, shi kuma min babai babi bi ne da shi. Shi kuma ta'jaz ajaza min babin daraba kenan. Ina fata an gane. Sai ka ce ya daribu, ajaza ya ajizu, ko kuma a min babin ainihin sami'a, ajaza sami'a ajiza, sai ka ce ya ajazu. To dan kaga cewa wala ta'jiz, wannan jimin sai kai mamme, sai kai maki sara, ko kuma wala ta'jaz, duk in ka ji an faɗa kakka ce ka yayi kuskure, kar ka soke mara. Wala ta'jaz, Na yi daidai mala. Wala ta'jiz yayi daidai mala, don ina da babi guda biyu ne. Min babin daraba sai kai wa ainihin jimin kisra, min babin sami'a ko alima sai kai wa wannan jimin fataha. Tunda in ka ce sami'a, ca za ka yasma'u, ajiza ya ajizu. Wala ta'jaz, wala ta'jiz, kar ka yadda ka gaza. Annabi ya ce kar ka gaza, nemi taimakon Allah tunda kai rarrauna ne a wajen ainihin biyayya ga Allah, nemi taimakon Allah, kar ka gaza, yi ƙoƙari wajen ayyuka na alkhairi. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Don haka jimin nan ko dai kai makisra, ko ka ce min babin kenan daraba wa alima, ko an ka ce ainihin min babin daraba wa sami'a, ai duk ma'ana ɗaya ne. Alima da sami'a ai duk babi ɗaya ne. Dan Allah kuna ga zaka ji an ce min babin daraba ne wa alima, ko min babin daraba wa me wa sami'a, duk ma'anar su ɗaya malam. Ai la ta kasal, kar ka rinka kasala ala an talabi ta'a, akan neman biyayya ga Allah, wal i'ana alaiha, da kuma neman taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala akan ta. In asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka na masifa ko na bala'i, fala taqul, kada ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza, da na aikata kaza da kaza, an gane ko, ai da yanzu abu kazan nan bai same ni ba. Walakin sai dai qul, faɗi, qaddarallahu wa ma sha Allahu fa'al, wa ma sha fa'al. Abin da ya kamata ka faɗa kenan. Annabi ya ce fa inna law, domin law taftahu amala shaydani, tana buɗe ƙofar shaydan. A ina ne inda law take buɗe ƙofar shaydan? Inda wani bala'i ya same ka, to sai kai ƙoƙarin cewa kash, ai da ban fito ba da bala'in nan bai saman ba, ko da na yi kaza wataƙila da bala'in nan bai saman ba. To a nan rigima kake da kaddara. Inda aka haramta faɗin lau a irin nan ne inda ka faɗi lau da take nuna me, take nuna rigima da kaddara, take nuna kore kaddara. Ita ce dalilin shine mahallin karatun a nan da ya kawo ma. An gane, Allah tun tala-tala daman ya rubuta wannan abin zai same ka, ko ka fita ko baka fita ba, ko ka waske ko baka waske ba, ko kai kaza. To irin nan idan irin wannan abin ya faru, imar maza ka ce qaddar Allah wa ma sha Allahu fa'al, abin da Allah ya so shi zai aikata. Amma ba yana nufin an hana faɗin lau ba ne mutlaqan. Na fata ana gane da kyau ko? A'a, ya halatta faɗi lau idan abin na alkhairi ne, idan abin na ta'assufi ne akan kash da ko ai da na shi na yi kaza. An gane ko? Wannan ya halatta. Imamul Buhari yayi babi akan babu ma ya juzu min al-lawi, babu ma ya juzu min qawli law. An gane, babin inda ya halatta faɗi law. An gane, shine ta kawo hadisai da dama irin laula an ashqa ala ummati, ashe ya halatta, ba dan karanta takura al'ummata ba, ba dan tsoron, an gane, takurawa ga al'ummata ba, la amartuhum biswaki. Kaga wannan ba laifi ba ne faɗin wannan, ba ta rigima da kaddara. An gane ko? Kuma law kuntu rajiman ahadan, an gane, min gairi bayyinatin la rajamtu hadhihi, inji annabi, da zan iya jefe wani ba tare da hujja ba, da na jefe wannan matar. Kaga duk wannan ba magana ce akan kaddara ba. Ko laula anna qaumaki, ko haga hadisa ahadin bil kubri, an gane, lame yake cewa la atamamtul baita ala qawaid Ibrahima. Kaga duk irin wannan laudin ba wani abu ba ne, ta alkhairi ce, ba dan kada, ba dan mutanen ke suna dab da ainihin wato jahilci ba, suna dab da ainihin wato musulunta ba, suna dab da kafirci, kwanan nan suka bar kafirci. Da na dawo da ɗakin Allah mai alfarma, an gane, da na cika ɗakin nan irin yadda yake a zamanin Annabi Ibrahim, hijiru Isma'ila da ake faɗe, da na shigo da shi. A yanzu ka je Ka'aba akwai wani ɗan ziri na nan ƙato, zai girman masallacin nan inda ba shigar da shi Ka'aba ba. Ka'aba ƙato ce. An gane, kuɗi ne ya gaza. Lokacin da suka alkawari mutanen Makka, kafiran Maka za su Ka'aba ta rushe. An gane, tun zamanin Annabi Ibrahim da ya gina ta, da shi da Annabi Ismailu, da ta rushe suka zo sai aka alkawarin sai kuɗin halali, kowa ya kawo kuɗi amma na halali, ba yadda aka kawo na haramun ba, za mu ƙara sabunta ginin Ka'aba. To da aka zo sai kuɗi ya gaza. Idan aka ɗebe shi tsawon ainihin ginin Annabi Ibrahim, an gane, kuɗi zai gaza, sai suka rage, sai suka ƙara suka gina inda kuɗinsu zai iya tsayawa na halali. To wannan guri yana nan har yanzu, an maɗan rila haka, an kewaye shi da gini.
Sai yasa in za a yi dawafi har da shi ake shigarwa, an gane? Sai yasa suka toshe ƙofa daga nan, suka toshe ƙofa daga can, dan kada wani ya shiga ta nan ya ce zai zagayo. To in yayi dawafinsa bai ba, dan ka shiga cikin Ka'aba ne ka zagayo ta, an gane? Dole sai dai ka hada da hijirar Isma'ila ka zagayo, ana ganewa? To ya ce ba dan idan na ce zan rushe Ka'aba in ƙara faɗaɗa wannan a shigo da ita, so su ce a'a, to kuma mu da muke saba da ganin girman Ka'aba, sai su koma kafircin su sirar da su ce ya annabin da ya zo da girmama Ka'aba. To duk irin wannan lauɗin ba irin ta ake nufi a nan ba. Lauɗin da za ta yi rigima da kaddara Allah, za ta kore kaddara Allah, shine irin wani bala'i in ya same ka, ka ce kai, ai da ban fito ba da bala'in nan bai saman ba, ko da na yi kaza da na yi. To duk irin wannan ta haramta, haramun ne, makruhi ne a yi ta. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Malamai suka ce ai a nan wajen da ka ce inna law fa'altu kaza wa kaza lama asabani, ai da ba abu kaza bai same ni ba, an gane? To taftahu amala shaydani, za ta buɗe hey ringe ma waswasi na ainihin kore kaddarar Allah. Shine wa huwa itiqadu anna al'amra, sai mutum ya rinka kudircewa a ransa cewa al'amarin nan da ya faru manunun, yana ɗamfara ne bi tadbiril abdi wa anna tadbirahu, ashe tsare-tsarenka, wayanka, dabarunka shi yasa ka cimma nasara a wannan lamarin. Alhali so ake ka yadda cewa duk dabararka, duk ƙoƙarinka, duk aikinka ba shine mai tasiri ba, Allah ne mai tasiri, Allah ne ya kaddara, Allah ne ya aiwatar da wannan abu. Jama'a, ana ganewa da kyau? Mala yake cewa wannan hadisi shi ma sahihi ne, saboda Imam Muslim ya yi tarayya da shi a wajen rawaito wannan hadisi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Haddasana Hisham bin Ammar wa Yaqub bin Humayd bin Kasib qala haddasana Sufyan bin Uyayna ana Amr bin Dinar. Sun ce nan ne inda ya fara ambatan Amr dan Dinarin, tabi'i ne. Anan ne inda ya fara ambatansa, wato Imam Ibn Majah. Ya ce sami'a Dawusan, ya ji Dawusu, ya ƙuli yana faɗe, samita Aba Huraira, na ji Abu Huraira, yukhbiru, yana ba da labari, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙala, annabi ya ce ihtajja Adamu wa Musa, Annabi Adamu da Annabi Musa sun yi rigima. Shine nan ihtajja, sun yi rigima, sun yi muhasama. Faƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, a ina suka yi rigimar? Malamai sun ce a alimu zarra ne, ba a duniya ba ne, fi sama'i ne, a sama ne Allah ya haɗa rayukansu suka yi rigimar, ba a duniya ba ne. Ai ta haja wa ta hasama, sun yi rigima. Faƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya Adamu, ya Annabi Adamu, anta abuna, kai ne babanmu, hayyabtana, ka samu cikin tabewa, wa akhrajtana, kai ne sababin fito da mu, min aljannati, an gane, daga aljanna, bi zambika, da zunubin da ka ja, da zunubin da ka aikata na cin itaciya. Malamai suka ce kamar da taqiqin Shehul Islam Ibn Taymiyyah yi, ya ce Annabi Musa ba yana tuhumar Annabi Adamu ba ne akan zunubin da yi, a'a, yana tuhumarsa ne akan, an gane, musiba, ala musibar da ta same mu mu da shi din, musibar da ta same mu ta fitowa da muka daga gidan aljanna. Yace domin me? Inda ya ce hayyabtana wa akhrajtana min aljanna, da sai ya ce lima fa'alta kaza wa lima khalafta amran lahi, ai ba haka ya ce ba. Dan Allah, ana ganewa da kyau ko? Eh, saboda haka wannan ba hujja ce ga jabarawa ba, dan jabarawa sun da wannan hadisin hujja ce a gare su. Ina fatan an gane, na cewa in kayi zunubi tilasta akai ma. Sai ce ah, ai cewa hayyabtana wa akhrajtana, an gane, yalumuhu ala al musiba allati asabatu, wacce ta samar da mu da zuriyarsa gaba ɗaya, ta sababin me? Ta sababin zunubin da yayi, an gane, ya fito daga gidan aljanna. Amma ba yana tuhumarsa ba ne akan me isa ka aikata zunubi kaza. Zaka ji ai bai ce haka ba ko? Sai yi hayyabtana wa akhrajtana bi zambika, da zunubinka da ka jaza. Faqala lahu Adamu, sai Annabi Adamu ya ce, ya Musa, ya Annabi Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, kai ma Allah ya zaɓe ka fa da jin zancensa a cikin annabawa, kai kadai Allah ya yi wa wannan baiwar. Wa hadda laka Taurata, ya rubuta ma at-taura, biyadihi, da hannunsa fa. Wata lumuni, sannan ka rinka zargina.
Ala amrin, akan wani al'amari, qaddarahu Allahu alayya, da Allah ya kaddara mun, qabala an ya khaluqani, kafin ya halice ni, bi 40 sanatan, da shekara 40, kafin ya halice ni da shekara 40 fa ya kaddara mun zan ci wannan itaciyar, zan fito daga gidan aljanna. Sai ga dinga zargi na akan wannan. Fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Musa ya rinjayi, sai Annabi Adamu ya rinjayi Annabi Musa da hujja. Fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya rinjayi Annabi Musa da hujja, shine ma'ana fa hajja. Fa hajja Adamu Musa salasan. An gane? Amma Mutazawa da suka zo, Jabarawa da suka zo, sai suka yi wa Adamu fataha. Fa hajja Adama Musa, kuskure ne inda kai haka. Sai suka yi mafataha don hujjarsu ta fito, wai sai Annabi Musa ya rinjaye Annabi Adamu. Sai in kai mafataha ka yi kuskure. Fa hajja Adamu, an gane, bidamma da annahu fa'ilu, sai Annabi Adamu ya rinjayi Musa da hujja, ma'ana sai ya mukus, sai ya shiru, bai kara magana ba. Ina fata an gane. Shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce li anna lawma Musa li Adama alal musiba ne la alal dhanbi, akan musibar da ta jawo muka dawo duniya ne. An gane da kyau ko? Shine zargin da yake mar hayyabtana wa akharajtana, an gane, min aljanna, muna cikin fantamawa, muna cikin jin daɗi, ka sako da mu duniya wajen wahala inda muke shan wahala da shauransu. An gane da kyau ko? Sai Annabi Musa ya ce to ka zarge ni akan abin da Ubangiji ya rubuta. Shine hujjar Imamu Ibn Majah cewa me tun talatala tun fil azal, an gane, fi ilmin lahi, a cikin ƙudurar Allah. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Cewa me Allah madaukakin sarki, wa inna ma ma'anahu, ma'anar wannan hadisi ashe al akhbaru, labari yake so ya ba mu. An gane, fi isbati ilmin lahi, cikin tabbatar da ilimin Allah, bima yakunu min af'alil ibadi. Shine hikima kawo mana wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba mu wannan hadisi, da ya ba mu labarin wannan hadisi, labari yake ba mu na cewa me Allah madaukakin sarki, an gane da kyau ko, tabbatar da ilimin Allah, an gane, da duk abin da zai kasance na ayyukan bayan Allah, wasu durihi, da faruwar duk abin da zai kasance, an gane ko, an taƙadirin, an gane, daga ƙaddare-ƙaddare ne na me, na sabiki ilmihi, na tun talatala Allah madaukakin sarki ya sani. Shine labarin da ake so a ba mu, da Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin ga abin da ya faru, rigimar da ta faru, annabi ya ba mu labarin rigimar da ta faru tsakanin Annabi Adamu da Annabi Musa. Sai aka ba mu labarin ashe duk da abin da zai faru gare ka tun talatala Allah ya sani, tun kafin ya samu Annabi Adamu da halittarsa da shekara 40 ba. Allah ya san cewa Allah maɗaukakin sarki zai halicci Annabi Adamu kuma zai ci itaciya, za mu fito, zai fito daga gidan aljanna, zai sauko duniya. To shine kuma zaka dinga zargi na akan wannan musibar da ta same mu da ni da kai gaba ɗaya, wanda kai ɗin nan kai ma ka karanta a cikin Alkur'ani, kuma an gane ka karanta kai a cikin attaurarka, ta wallahu alayya, Allah madaukakin sarki ya karɓi tubana, ya yabe mun, to me kuma na zargi na akai? Malamai suka ce ashe zikirul jafa'i ba'da husulul mai safa'i jafa'u. Bayan ka tuba, an karɓi tubanka, ka zama mutumin kirki, ka zama mutum na garau, to bai halatta ba kuma zuwa ringa ambata ma laifin da kai a baya, bai halatta ba. Shi ma jafa'un jafa'i ne, shine zargin, shine ai fa hajja Adamu Musa, Annabi Musa ya shiru. Hada ai bai kamata ba ka zo ka ringa zargina akan laifin da na yi tun kafin in yi shi, Allah ya san zan yi shi da shekara 40 kafin ya halice ni, kuma Allah ya karɓi tubana. Ka karanta a cikin Attaura ko ba karanta ba cewa wa qad taballahu ala Adama, Allah ya rubuta ma a Attaura, ka karanta, to me kuma zaka zo ka ringa ambatan wannan abun? Suka ce jafa'un ne. An gane, zikirul ne, zikirul jafa'i ba da husulun safa'i jafa'un. Idan mutum ya tuba to ba a ƙara ambatansa da wannan laifin, a ce ai da ɗan kaza ne, ai da ɗan bid'a ne, yanzu ya zama Ahlus sunna. Ana ganewa. Akwai wani malami da ya taba gaya min wannan kalmar, a yanzu ina ganin rauninsa da wannan kalmar da ya ambace ni da ita, duk da na yafe masa. An gane, wai an ambace shi a wajena sai ya ce tubabban dan bid'an nan. Kaga bai kamata ba.
An gane, domin zikirul jafa'i ba da husulus safa'i jafa'un, jafa'i ne malam, wauta ne, babu kyau. Dan Allah ana ganewa. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka datar da mu. Wannan hadisi shi ma dai Imamu Ibn Majah yana ainihin wato yi mana bayani ne na isbatul qadari, tabbata kaddara, wa wujubul imani bihi. Wacce ce tabbata kaddara din? Shine ilmul lahi, an gane, bi af'alil ibadi, an gane ko, wasu duriha an sabiqi ilmihi. Da akan wannan muke ta jawabi jama'a. An gane, yarda da cewa ayyukan da bayi suke yi gaba ɗaya tun kafin ya bayyana gare ka ka aikata, Allah ya san aikin tun talatale, kuma ya rubuta shi tun talatale a lauhil mahfuz, ya san wannan abin zai faru. Dan Allah ana ganewa, wannan kaddara ita ce hadisan duk da Imamu Ibn Majah yake ta kawo mana na kafa hujja akan wannan. Ita ce kadarawa suka kore, ita ce jabarawa suka kore. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To ita ce nan muke ta ƙoƙarin tabbatar ma da ita. Ita ce kuma wacce Annabi Adamu yake tabbatarwa da Annabi Musa da hajja. Adamu Musa ya rinjaye da hujja, dole ya shiru, dole bai ƙara magana ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Mu ƙara ɗaya ko mu tsaya haka. حدثنا عبد الله بن عامر بن زرارة حدثنا شريك عن منصور الربيعي عن علي. Wannan isnadin akwai rauni saboda Sharikun din can, ina fata an gane, bin Abdullahi Nakha'i kenan can, an gane. Haddasana Sharikun ai bin Abdullahi Nakha'i kenan, wa huwa mutakallimun fihi. Malamai sun yi magana akan sa, malaman hadisi. Sai dai wannan hadisin, an gane, lam yanfarid bi riwayatihi. A nan ne a wannan ruwaya, ina fata an gane, Ibn Majah ya kaɗaita da rawaito shi ta hanyar Shariku, amma ta ba'ahu Shu'ba, an samu Shu'ba ya man mutaba'a a ruwayar Imamu Tirmidhi kenan. Imamu Tirmidhi ya kawo wannan hadisin amma an ɗariƙi Shu'ba, an gane, an Mansurin ɗin shi kuma sai ya ce haddasana Shu'ba an Mansurin, dan haka hadisin ya inganta. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Amma me da mutaba'a ɗin cantawa ta ainihin Shu'ba da Imamu Tirmidhi ya rawaito, ita ce ta inganta wannan ruwaya. Dan haka wannan ruwaya ta inganta. An Rabi'i na an Ali qala qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu abdun. Wannan nafayi ne na me? Na asalul imani, la nafayi kamalin. Kakka fasara da cewa nafayi ne na kamala, imanin bawa ba zai cika ba. A'a, ba haka ake nufi ba nan. La yumina abdun, bawa bai imani ba kwata kwata. Kuna ganewa? Kar ka ɗauka irin wancan nafayin ne na la yuminu, la yuminu. An gane, hatta me, allazi la yu'minu jaruhu bawa'iqahu, ko ba irin wannan bace. Nan nafayi asalin imani ne. La yumina abdun, imani bawa ba zai taba imani ba, an gane, hatta yu'mina, har sai yayi imani, bi arba'in, da abu huɗu. Billahi, sai mutum ya imani da Allah wahdahu, shi kadai, ya yadda Allah shi ya cancanta abota mar, Allah shi ne ya cancanta da rububiyya, Allah shi ne ya cancanta da al'asma'u was sifati, la sharika lahu, ba shi da tarayya a ɓangaren nan guda uku. Wa anni rasulullah, abu na biyu kenan, sai ya yarda ni jakadan Allah ne, sai ya kadaita ni da biyayya, sai ya kadaita ni da biyayya. Wa bil ba'thi, abu na uku kenan, sai ya yi imani da tashi, ba'da lamauti, bayan mutuwa. Abu na huɗu, wala qadari, sai ya yi imani bi anna jami'a ma yajri fil alam bi qada'illahi wa qadarihi. Ita ce kaddarar da muke nufi. Wannan ana nufin a nan wajen nafayul imani ne malam, la nafayul kamali. Karka ce imaninsa ba zai cika ba, kar ka fasara da haka, yi kuskure. Wannan kafiri ne, duk wanda bai imani da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu ba, kafiri ne. An gane me mahallin karatun? Wabil qadari shine na hudun. Sai ya yi imani da kaddara. Me ake nufi kaddara? Bi anna jami'a ma yajri fil alam, sai ya yarda ya amince duk abin da yake gudana a alam, a alam ɗin nan, a cikin sarautar nan ta duniya baki ɗaya. Ana ganewa da kyau ko? Mime bi qada'illahi wa qadar wa qudrati wa qadarihi ne, da qaddara Allah ne, da qada'illahi ne, da ilimin Allah ne. Allah ya san abin tun tale-tale, tun kafin ya faru, kuma yanzu yana faruwa ne, an gane ko, a kwatankwacin a yadda Allah ya san ki tun fil azal ɗin nan. Wannan shine raddi ne game ga kadarawa.
Jama'a, ana gane karatun da kyau ko? Yace wa hadha mahallu tarjama, in ka ce me wala qadari, nan zaka ja walayi. Wa qawluhu kuma la yu'minu, ya ce wa yalzamu lam yakun mu'minan. Anan wajen mutum ba zai taba zama mumini ba illa me, an gane, illa bi imanin bi wahidin min hadhihi al-umur al-arba'a, sai ya imani da waɗannan abubuwa guda huɗu. Wa yalzamu minhu an yakuna al-qadariyyu. Yace wannan hadisi da shi kadai zaka iya cewa dukkan alqadari kafiran kafiri ne. Alƙadari wanda ya kore wannan kaddara din, wanda bai yarda da wannan magana ba cewa anna jami'a ma ya jari fil alam bi qada'illahi wa qadarihi, duk wanda bai yarda da haka ba ya zama kafiri mala. Sai ya ce sai dai khilafu ma alaihi al-jumhur ne, sabanin abin da jumhurin malamai suke kai. Dan mafi yawan malamai, kamar da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce kai tsaye ba za ka ce kadarawa kafirai ba ne, kai tsaye ba za ka ce kafirai ba ne, sai dai ka ce in bid'a ne. Ina fata an gane. Amma kuma ya ce da wannan hadisi kuma za ka ce kafirai ne, domin duk wanda bai yarda da kaddaran nan ba, su kuma suna da cikin ra'ayin waɗanda ba su yarda da anna jami'a ma ya jari fil alam bi qadarillahi, ta suke Allah bai sani ba ma. Duk wanda ya ce Allah madaukakin sarki abubuwan da suke wakana a doron ƙasa yanzu suna wakana ne ba tare da Allah ya kadda ya san su tun tala-tala ba, kafiri ne. To shi ma can bit tafasiri ya ce sun yi tafsili, malaman sun ce in irin wannan ne kadariyancin mutum, ina fata an gane, to kai tsaye za a iya ce makafiri ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan ruwaya ita ma kamar yadda na gaya ma ta tabbata ta inganta, amma sababin ainihin ruwayar Imamu Tirmidhi ta hanyar Shu'ba da ya man mutaba'a, ta haka ta tabbata, ta haka ta inganta. In Allah ya kaddara mana mu tashi hadisi na bakwai, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah abin da makaranta ya sa masa albarka. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Akwai littafin da za mu sa a masallacinmu na Turba, masallacin Juma'a na Turba, karatun da muke duk Asabar kenan. To in Allah ya dai banda Asabar din gobe kenan ko wannan sati, kamar yadda na ƙara ba da lokaci zuwa sati na sama. An gane, littafin ana yin photocopy sa ne, za a je nan Paper Life ɗin nan akwai shi, sai ka ba da kuɗi sai ya ma photocopy sa, saboda ba a samun littafin a kasuwa. Saboda ku daure ku yi photocopy. Littafi ne da muke za mu sa da ya kawo mana ainihin wato wasu ka'idodi na wanda ɗalibin ilimi wajibi ne ya san su don ya inganta neman karatunsa. Ina fata an gane. Irin wannan littafai gaskiya mafi yawa ba mu taɓa sa su ba a irin majalisanmu, sai muka ga da buƙatuwar mu sa don ɗalibin ilimi ya samu ingantaccen karatu, an gane, ya samu karatu mai kyau mai albarka. Haka da buƙatuwar duk ɗalibin ilimi ya je ya samu ya photocopy wannan littafi. In Allah ya yarda Asabar ta sama za mu yi. An gane, dan muka ce za mu zauna mun samu littafin, ba mu san lokacin da za ka kawo littafin ba, kuma ko an kawo littafin sai ya fi ƙarfin kuɗin da za ka biya yanzu ka yi. Inda littafi ne, photocopy ne mai kyau da yake 550 suka ce ka je ka bayar, ai ma zai fi, idan ko ya samu sai ya haura 1000. Ina fata an gane a irin wannan yanayi namu. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma akfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka. Ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma, tu'tihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u. Irhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwaka. Irhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwaka. Irhamna rahmatan tughnina biha an rahmati man siwaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.